VN application, VN application. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan muku bayani ne akan wannan application ɗin na VN application. Zaka iya zuwa Play Store ka saka VN application, kai tsaye za ka kai sa Play Store ka yi download ɗinsa in dai kana son editing ɗin bidiyo mai kyau kuma sannan wanda kake so da ya zo da kalar feature da yawa wanda wasu application ɗin ba su zo da shi ba. A wannan bidiyon za mu fara yi muku darasi ne akan wannan application ɗin na VN application. Ya kamata ce ka bibiyi wannan bidiyon daga farkon shi har ƙarshen sa, ko kuma idan ka gani wannan bai fahimtar da kai ba yanda za ka fahimta ba, za ka iya zuwa kai tsaye zuwa ɓangaren playlist ɗinmu, za ka ga inda aka saka VN application video editor. Kai tsaye za ka iya clicking a wajen, za ka ga dukkan wasu bidiyoyi da muka yi akan wannan application ɗin na VN application. Domin muna rarraba bidiyo ne domin kada bidiyon mu ya kasance ya tsayi akan wannan application ɗin na VN application. Da fatan ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Domin mu yi muku takaitaccen bayani akan kowane section a cikin wannan bidiyon ko kuma a cikin sau kuma sannan a sauran bidiyoyin mu, zan yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya akan dukkanin wani section, me yake nufi, ya ake amfani da shi Allah a cikin sauran bidiyon mu, duk zan yi muku bayani akan su. A wannan bidiyon kuma zan yi muku bayani ne akan yanda ake amfani da kuma yanda kuma duk sauran section section ɗin suke. A wannan bidiyon kuma zan yi muku dukkanin waɗansu 'yan bayani akan su. Shi kuma a sauran bidiyon mu za mu nuna muku yanda ake amfani da waɗannan section section ɗin, duk da cewa haka muke tsarin bidiyoyin mu. Yauwa, da fatan za ka je ɓangaren playlist ɗinmu, kuma sannan za mu tattara maka shi a playlist guda ɗaya. Da fatan za ka je ɓangaren playlist ɗinmu na VN application video editor, za kai tsaye za ka ga dukkanin wannan shirin mun saka maka shi, dukkanin wannan bidiyon akan wannan application ɗin mun saka maka shi a playlist guda ɗaya. Yauwa, da fari idan ka shigo cikin application ɗin, gashi ne nan wajen, gashi ne ya nuno maka setting, ga nan dai nan ma wani section ɗin, sai ga nan wannan wajen search ɗin, za ka iya searching ɗin dukkan wani project da ka yi kai saving ɗinsa. Nan kuma gashi nan za ka iya zuwa ko kuma ka saka abu a cikin folder ko kuma ka ɗan ɓoye wani abun, gashi nan template, gashi nan works, gashi nan duk za ka iya samun su a nan wajen. Nan kuma ɓangare ne wanda na aikin da kai ka tattara a nan wajen. Wannan kuma ɓangare ne wanda idan za ka sake sabon project. Wannan ɓangare ne na home, wannan kuma explorer, nan kuma shine na me. Domin wannan shi ma application ɗin yana da buƙatar kai login kafin a ce ka fara amfani da shi, amma dai za ka iya amfani da shi ba tare da kai login ba. Yau da fara za mu taɓa wannan alamar ta plus ɗin nan domin ce za ta taimaka ainihin kan zuwa project ɗin. Kai tsaye ba za ka taɓa wannan wajen ba na project ɗin nan ba, za ka taɓa ɓangare na new project. Idan ka taɓa wannan ɓangaren na project, zai nuna maka sauran project ɗin ne. Nan kuma template zai nuna maka dukkan wasu template da ka ajiye wanda ka yi editing a kansu. Nan kuma story zai baka sauran dukkanin waɗansu abubuwa da ka yi aiki a kansu. Nan kuma overline ga shi shi ma zai baka dukkanin wasu abubuwa da ya kamata a ce ka ɗauka ka yi picture da su na bidiyon ka. Za mu zo mun yi muku bidiyo akan waɗannan abubuwan su ma da yadda ake haɗa su. Yauwa. Bari mu fita daga nan wajen mu koma can don nuna muku ainihin yadda ake yin. Nan kuma tutorial, idan kana so ga yadda ake amfani da wayannan abubuwan akan wannan application ɗin, to kai tsaye za ka iya taɓa wannan tutorial ɗin. Kai tsaye za mu taɓa wannan new project ɗin nan kamar haka. Yauwa, da zarar mun taɓa wannan new project ɗin kamar haka, to kai tsaye za mu tsaya. Za mu zaɓi bidiyo guda ɗaya wanda za mu yi amfani da shi. Kai tsaye za mu zaɓi bidiyo guda ɗaya. To bari mu zaɓi wannan bidiyon. Yauwa, mun zaɓi wannan bidiyon, mun click a kai, ka gani ya saka mana one, ka gani nan wajen ya saka mana, ka gani ya kawo mana shi nan wajiya. To kai tsaye za mu taɓa wannan alamar ta kibiyar nan da ta nuna mana nan, ka ganta? Kai tsaye wannan kibiyar za mu taɓa ta haka. Yauwa, muka taɓa ta haka zai sace haka, sannan ya processing. Bari gani idan ya ga yana gama cikewa zai ɗauko mana shi ya ɗora mana shi a kai. Bari mu ɗan jira shi, gashi nan ya kusa gamawa. Yauwa, gashi nan ya gama. Yauwa, gashi nan yanzu zai yi redirect ɗinmu. Yauwa, gashi nan ya redirect ɗinmu ya zuwa dukkanin wannan wasu dukkanin wani wasu section section ne wanda ya kasance na wannan application ɗin. Wannan application ɗin yana sauƙin editing domin an fito maka da komai. Nan wajen gashi nan dukkanin waɗansu abubuwa da ya zama dole ka saka akan wannan bidiyon naka. Idan har editing za ka yi, to ya zama dole ka saka wannan abubuwan. Gashi nan ya fito maka da su, gashi nan ya fito maka da section ɗin da za ka sassaka su ba tare da ka sha wata wahala ba, kuma sannan ba tare da ka je neman wani inda za ka je ka saka wa'innan abubuwan. Gashi nan subtitle ne da dai sauransu, music, gashi nan su kuma wannan tag to add sticker, gashi nan duk gasu nan a nan wajen, gashi nan cover da dai sauransu.
Ga wannan bidiyon saƙon 27 ne. Yauwa, gashi nan wajen daga sama ya saka mana original, nan kuma ya saka inda za mu yi saving ɗinsa, nan ma dai inda za mu yi saving ɗinsa ne. Yauwa, nan da duk kun san amfanin su. Nan wajen idan za ka yi adding ɗin audio akan wannan bidiyon ne, idan za ka yi adding ɗin audio to za ka taɓa nan wajen. Nan kuma idan za ka yi adding text ko kuma in ce rubutu ko subtitle, kai tsaye za ka taɓa nan wajen ne domin ka yi bidiyon subtitle ko ka yi bidiyon rubutu. Yau kai tsaye kuma idan kana so ka ɗauko sticker ko ka ɗauko wani hoton ka ɗora akan nan wajen, ko ka ɗauko hoton wani ka ɗora akan bidiyon, domin na san kun fi sanin wannan saboda kun gani ana yi, mutane da yawa sun gani ana yi a TikTok, to za ka ita nan wajen za ka iya wannan. Wannan kuma shine na ainihin bidiyon da za ka iya editing a kansa, in hoto ka ɗauko, in bidiyo ka ɗauko, to gashi nan wannan shine ainihin wanda za ka iya yin bidiyo a kansa. Wannan ya kuma da yake gani shine nan, wannan shine intro kamar in ce na application ɗin. Kai tsaye da zarar ka taɓa ka gani ya nuna mana intro na application ɗin. Yauwa, za mu iya zuwa nan wajen mu cire wannan. Yauwa, muna cire kai ka gani kai tsaye. Kuma sannan za ka iya cutting ɗin. Bari mu nuna muku yadda za ku yi cutting na wannan bidiyon. Ga nan kai tsaye za mu taɓa nan wajen, muna taɓa ga nan wannan duplication, ga nan keyframe, ga nan wajen kuma za mu iya reflection, za mu iya gogewa. Amma dai kai tsaye da mun taɓa shi haka sai mu taɓa nan wajen, za ga haka kamar haka ya ba mu damar mu rage. Ga nan za mu mai da shi yanda yake da, za mu mai da shi yanda yake da. Yauwa, to sai mu dawo daga nan wajen, kamar a ce muna son mu cire wannan alamar na intro na wannan TikTok, kai tsaye za mu taɓa shi kamar haka. Yauwa, mun ɗan ja shi haka. Yauwa, ka gani yanzu bari mu taɓa wannan play ɗin mu gani. Ka gani kai tsaye za ka zo, kai tsaye kana dubawa za ga ya fita. Bari ka gani, kai tsaye za ka ga ya fita, yana zuwa ƙarshen bidiyon kawai zai tsaya. Yauwa, to ka gani duk da cewa dai ya shigo kaɗan, amma dai bari mu ƙyale shi, duk da dai na san dai kai za ka iya zuwa za ka san yadda za ka yi ka cire shi. Kuma nan wajen, wannan wajen shine na wajen da za ka iya ƙara adana na irin na wannan bidiyon a nan wajen da za su kasance daidai. Nan kuma shine wannan alama sauti na music ɗinka. Yauwa, sai mu zo nan wajen ƙasan nan, wannan shine alama na template, kamar kana so ka saka wani abu wanda yake a farko wanda zai zama kamar intro. Wannan filter shine wanda za ka ƙara masa haske ko ka rage masa. Wannan speed shine nan wanda za ka ƙara bidiyon sauri ko kuma ka rage masa, ta nan ake saka wa bidiyo slow motion. Wannan shi kuma spread ɗin, shi kuma kai tsaye za ka yi cutting ɗinsa ne, ko kuma in ce ka yanke shi, ko kuma in ce ka ɗan datse ka rage masa tsayi, ko ka yanke ka saka wani abu a tsakani. Wannan trim ɗin shi ma dai duk matsayi ya suke. Shi kuma wannan PX ɗin shi ma dai wata ƴar kwalliya ce da za ka iya saka. Wannan deleting wani hanya ce da za ka iya deleting. Wannan kuma external audio ga nan shi ma dai matsayin su daidai da wannan audio. Ga nan za ka saka shi nan. Volume kuma za ka iya zuwa ka ƙure masa volume ko ka ƙara masa volume ko ka saisaita masa volume. Nan kuma big shine nan wanda za ka iya ƙara masa, ko kuma in ce ka iya daidaita masa tsayuwa, ko kuma in ce ka daidaita masa dukkanin yadda yake son ya kasance. Yauwa, shine nan. Wannan kuma wannan fill ɗin kamar haka. Wancan border ɗin shi ma dai kamar in ce abu ne, waje ne shi ma dai kamar na cutting haka wanda za ka iya zuwa. Yauwa, ka gani ɓangaren da za ka iya sassauyawa dukkanin wata kala da kake so ka sauyawa. Yauwa, ka gani kamar haka. Sai in taɓa wannan minus ɗin. Bayan na taɓa wannan minus ɗin sai in zo wajen wannan crop ɗin. Wannan crop ɗin zai taimaka ne wajen shi kuma rage wa bidiyon tsayi, ko kuma in ce ƙara bidiyon tsayi. To wannan shi kuma zai taimaka maka wajen ga nan za ka zaɓi dukkan wani picture da yake so, idan na TikTok ne da dai sauransu. Yau idan muka yi gaba sai ga nan wannan rotation ɗin shine na wanda za mu iya juya bidiyon ya kalli can, ya kalli nan, ya kalli nan, ya kalli nan. Nan ma dai duk su ne nan wajen. Nan kuma freezer ɗin nan kuma za ka iya zuwa shi ma dai duk ka yanke. Wannan kuma review shine nan wanda za ka iya uploading ɗinsa akan wani picture ɗin. Nan kuma zooming shine inda za ka iya yanke wani abun domin ka yi zooming ɗinsa. Yauwa, sai kuma wajen wannan forward ɗin nan. Forward shine nan wajen da za ka iya kwafarsa, ka ƙara kwafarsa ka ajiye shi, amma dai za ka iya zuwa ka goge shi in ka kwafe sa. Yauwa, da fatan kun fahimci wannan bayanin. Kuma sani idan ba ku fahimci wannan bayanin ba, kuna so a nuna muku yadda ake amfani da kowane section na cikin wannan application ɗin, to kai tsaye za ka iya zuwa kai tsaye ɓangaren playlist ɗinmu. Kana zuwa ɓangaren playlist ɗinmu za ka ga inda aka saka UN application editor. Kai tsaye kana taɓa wannan folder, kai tsaye ko in ce kana taɓa wannan playlist ɗin kai tsaye, to za ka ga tutorial akan wannan bidiyon. Dukkan wani tutorial da muka akan wannan application ɗin kai tsaye za ka gansa a wannan section ɗin. An wasu mun haɗa bidiyo na gaba.